Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan fili na ƙara biyu a tashar mu ta biyu ta FM Radio Kano. Barkanku da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili a littafin nan Bagidajiya na biyu wanda Hadiza Adamu Shitu Mrs. Nuhu na Marwa ta rubuta, kuma Ibrahim da Maryam da Nana Hawwa'u ayan Isa na kan kwana mai jama'a kwana sun ga suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. Shirin da ya gabata mun ga muku irin makarkashiyar da mama ta shirya akan auren Khalil da Karime. Har take cewa abin da na shirya sai ta yi ƙasa-ƙasa da murya sosai. To duk yadda Karime ta kasa kunne dan jin me take faɗa bata ji komai ba. Sai dai ta hango fuskar Khalil tana washewa zuwa tsadajin murmushin nan nasa. Tace na ƙara zakuwa dan haka na sa kunne na sosai. Mama tace saboda haka bana so ka nuna kowa baka son ta, ciki har da ƴan uwanka gaba ɗayan su. Ya zamo babu wanda ya san wannan shirin daga ni sai kai, kamar yadda mu kaɗai abin ya shafa. Yace wannan dabara ce mama, kuma da kin yi mun bayani tun farko ba zan sa damuwa cikin raina ba, ya faɗa tare da miƙewa. Ai ku yara ne, shi yasa duk abin da za ku yi sai ku yi shi gaba gadi. Shi zaman duniya a ɗan siyasa ne. Ita kanta yarinyar kar ka kuma yi mata ko kallon banza, balle ta zaton akwai wani shirya ƙasa. Idan ka jure na ɗan lokaci ne komai zai zama tarihi. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora. Ya ce ma ba zan yi ƙoƙari, ya faɗa tare da jin wani irin sanyi cikin ransa, tamkar an yaye masa baƙin ciki wanda yake cikin ran nasa. Komai zai zama daidai. Ya shafa saman kansa a cikin banɗaki, ya sakarwa kansa ruwa. Sanyi ya ratsa jikinsa lokaci ɗaya saki guntun murmushi don tuna kalaman mama. Bangare ɗaya na cikin zuciyarsa na ƙara shirya masa yadda shirin nasa zai kasance. Ya shirya cikin wata shadda shar mai launin golden brown da baƙin wando jeans, ya fesa turaren kansa. Wayarsa ta ɗan yi ƙara, a gurguje ya ɗauki mukullin motarsa da wayarsa. Ya san kiran yin dina ne, kowa ya hallara shi ake jira, don haka babu sauran ɓata lokaci suka so cin abinci. Ɗakin ya shiru, ba ka iya jin komai banda ƙarar cokula. Khalil ne ya so yin hamdala, ya ɗan yi baya da kujerarsa, sannan Abba yana wanke hannunsa. Khalil ya dubi Karime, madan za mu je unguwa fa. Karime ta ji wata irin faɗuwar gaba, ta yi ƙarfin hali ta limshi ido. Da ya sai dai gobe, yau bacci nake ji da wuri. Abba ne ya ce daurewa zaki ku je yau ɗin, domin na gaya Lawali yau za ku je da daddare, ba na son saɓa alƙawari. To Abba ta faɗa a sanyaye, ita kam ba ta ƙauna abin da zai sa su kaɗaice ita da Khalil, domin hanyar da zai samu kenan ya ƙuntata mata, musamman rana ta yau da ta san ta yi abubuwan da za su iya ƙona ransa, kuma bai samu hanyar da zai zalunce ta ba, sai dai gargaɗi da ta lura idanuwansa na yi mata. Yanayinta kawai ya nuna rashin tafiyar da duk wani rawar kai da yau take ji. Jikinta ya sanyi sosai, haka ta miƙe babu kuzari ta nufi ɗakin su domin ta shirya. Har ta ɗauke hijab ɗinta za ta sa, sai kuma ta sauya shawara. Ta yi sauri ta cire kayanta, ta ɗauro tawul, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka a gurguje, ta shafa loshin mai ƙanshi, ta mutsutsuka hoda a fuskarta, wet lips mai kyalkyali ta shafa labbanta, ta bi jikinta da body spray, ta gyara gashinta ya sauko har tsakiyar bayanta, sannan ta kitse shi ta nannaɗe jelar ta tura ta ciki. Hakan bai hana kwanciyar gashin a ƙiyarta ba. Ta ɗauko waɗansu riga da wando, tsaraba Abba ce ta Dubai. Rigar ja ce da adon ruwan hoda mai ɗan ƙaramin hannu. Tsawon rigar iya gwiwa. An yi adon duwatsu ruwan hoda a gaban rigar da gefen hannun da ƙasar rigar zuwa inda ya buɗe gefe da gefe. Dogon wandon rigar ruwan hoda ne, yana da faɗi sosai. An yi adon jajayen duwatsu a ƙasan wandon. Mayafin rigar ɗan ƙarami ne shara-shara mai zanen fulawa haɗe da ruwan hoda. Karime ta sako takalmanta flat shoe ja da 'yar ƙaramar jakarta, ta tsaya gaban madubi, ita da kanta ta kaɗu da ganin irin kyan da ta yi kamar wata 'yar Indiya, sai kuma ta shiga cikin shakkun fita cikin irin wannan shiga, domin ita kanta bata taɓa zaton kayan za su amshe ta haka ba. Kada fa ta janyo wa kanta abin da za su yi zaton da gayya take yi, wannan kuma zai iya zama sanadin da za a hana ta sa kaya. Ta zauna tsoro a bakin gadonta tana sake-sake. Jin an taɓa ƙofa ne ya sa ta saurin ɗago kai tana kallon mai shigowa. Ya leƙo kansa da rabin jikinsa. Fito mu tafi, dare Sai ya kasa ƙarasa abin da yake shirin faɗa, yana binta da kallo baki buɗe. Ba dai Karima ce wannan ba? Tambayar da yawa kansa kenan. Ya saurin ɗauke kansa don kar ta gane irin kallon mamakin da yake mata. Ina ya makaro, domin ta gama gane kallon ta yake. Ta ɗan yi murmushi, ta gyara takalmin ƙafarta, ta fito. Yana tsaye bakin falon, ta zo ta wuce ta gabansa. Yaya, bari na ce da mama mun tafi, ta faɗa lokacin da take tafiya cikin sauri da sassarfa. Yadda take juya jikinta dole ya ɗimauta duk idan da yake kallonta. Khalil ya shagala, bai ma san binta yake da kallo ba har sai da ya daina ganinta, sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Da wani irin tsaki mai ƙarfi, shi a dole kallon ta kai ce mata. Yana jin takun fitowarta, ya saurin ɗauke kansa har sai da ta zo dab da shi. Mu je yaya. Sun soma tafiya babu wanda yake magana, sai dai kusan a jere suke tafiyar, domin da kaɗan Khalil ɗin ya zarta ta. Ganin yana shirin barinta a baya ne ya sa ta yi sauri ta cin masa har bakin motar. Khalil ne ya soma shiga, ta tsaya a bakin murfin motar ta harɗe hannayenta. Yawan motar ki, sannan ya ɗago kansa suka sake haɗa ido. Wannan karan ta sauke idanuwanta a kansa. Salon kallon da take masa kallo ne da ya ƙara mata kyawu, sannan ta ɗauke kanta. Me wannan abar take nufi? Ni zan buɗe mata motar? Kalaman mama ne suka dawo cikin ransa. Lokaci ɗaya kai hannu ya buɗe mata ƙofar, sannan ta shiga ta zauna. Yayi murmushi yana kallonta. Kin zama hukuma sai da rarrashi ko? Ta ɗago idanta da murmushinta da yake ƙara mata kyau. Wace ni da za a iya rarrashi na? Ya mai da kansa yana kallon titi. Eh mana, kin zama hukuma tunda motar ma sai an buɗe miki zaki shiga. A'a, ba haka ba ne, ta faɗa a sanyaye. Sai dai bai so ta shiru ba, ya fi son su yi magana da za ta yi tsawo a tsakaninsu. To yaya ne? Ya faɗa yana son ta ci gaba da magana. Kawai ta ce, ta ci gaba da kallon hanya. Shi ma sai ya shiru yana kallon hanyar. Cikin zuciyarsa yana jin zafin shirin da ta yi. Sun fito bakin babban titi, ya ce ina muka nufa? Gadon ƙaya, ta bi shi da amsa. Gadon ƙaya, ya maimaita abin da ta faɗa da irin salon muryarta. Wai ke me yasa ba kya son yin magana? Yayi magana yana murmushi, ta dube shi ya mayar da hankali akan tuƙi. Ina magana mana, ta bashi amsa. A'a, ban yadda ba, ban da yau ban taɓa ji kin yi wata magana mai tsawo ba. Shi yasa yau dai na cika da mamaki. Haka dai ka gani, ba haka zaki ce ba. Ki dai ce yanzu kin gane ni din mijinki ne, saɓanin da da kika mai da ni wani dodo. Bace magana ba, shi kaɗai ke maganarsa, duk kalamansa na son ta ci gaba da sakin jiki da shi ne, da sake bayyana mata matsayinsa namiji a gare ta. Ta dinga jin maganganunsa tamkar tatsuniya. Wai Khalil ne ya shirya karɓar ta a matsayin mata aure. Ta sauke ajiyar zuciya daidai lokacin da take nuna masa gidan. Mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Yayi parking, tana ƙoƙarin fita ya ce Karime, kin banda ina ta magana kin yi shiru. Duk da wannan haɗi na Abba ne, amma ya dace mu fahimci juna ko dan haƙƙin juna da yake kanmu. To kawai ta ce masa a taƙaice, sannan ta buɗe mota ta fita. Khalil ya bi ta da wani irin kallo, duk da zuciyarsa ta zo iya wuya, haka ya mayar da ɓacin rai ya haɗe. Ya bi ta da wani irin murmushi wanda zai fi dacewa a kira murmushin mugunta. Ta nufi wurin da Lawali yake zaune a kan benci, da alama bai gane ta ba, shi yasa tun sanda ya buɗe musu gate ya koma ya zauna yana hango ta, ta nufo inda yake, to sai gane ta. Dan haka ya miƙe. A Karimatu, ashe ku ne? Sannun ku da zuwa. Ai ban gane ku ba. Sirikin nawa ne a can? Yana kallon Khalil ya tsaya a jikin mota. Lawali yana ƙarasawa ya bashi hannu suka gaisa. Dama Alhaji ya ce za ku zo. Mu je daga ciki. Ya masa izini har zuwa ɓangaren su. Tuni Karime ta shiga cikin gidan. Inna Hauwa na kwashe gyaɗar da ta gama soyawa. A'a, amarya ce, sannun ku da zuwa. Ta kashe wutar sannan ta nufi ɗaki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu a harabar wurin suna gaisawa. Baba Lawali suka shigo tare da Khalil, ya zauna akan tabarmar da Inna Hauwa ta shimfiɗa, suka gaisa da Inna Hauwa. Ta ɗebo musu ruwa ta aje. Ashe kuma haka abu ya kasance? Ai mun ji daɗi kuma mun yi murna. Allah ya sanya alheri, inji Inna Hauwa. Khalil ya miƙe. Bari na jira ki ko? Ya sa hannu a aljihu ya ɗebo kuɗi ‘yan 500 500 guda 10 ya aje musu. A ɗan nan ɗauke kuɗinka. Ai Alhaji ma da ya zo haka ya cika mu da abin arziki. Abin sai ya yawa, karɓi kuɗinka. Baba Lawali ya miƙa masa har sai da Khalil ya haɗa da magiya sannan suka karɓa.
Suna ta faman godiya ya sa musu albarka. Bayan fitarsa ne Inna Hauwa ta ce, tafiya kuma babu ko sallama Karime? A nan fa ta ba su labarin yadda aka yi tafiyar ta ce ba shiri. Baba Lawal ya ce, ai mu kam Alhaji ya zarta komai a gumu. Yadda ya riƙe ki amana babu yadda za a yi mu guje shi. Shi kansa Alhaji Baballe da kansa Ali ya je wurinsa ya masa bayani da lafazin nan nasa na 'yan boko. Nan da nan Alhaji Baballe ya fahimce shi. Ƙarshe mu dama shi muke ji kada ya zaton yaudararsa muka yi. Bai nuna damuwarsa ba, ya ce matan mutum kabarinsa. Sai bayan tafiya Alhaji ne ma ya neme ni ya ce za mu sake koma can ƙauye don neman auren Laure 'yan mai gari. Tunda bai same ki ba, ba zai tsallake garin ba sai ya ɗauko mata a can. Hakan mu ma ya mana daɗi har mun daina jin kunyarsa da muke yi. Karima ita ma ta murmushi can ƙasan zuciyarta tana addu'ar Allah ya ƙulla ko ta samu Laure a kusa da ita. Baba, yaushe za ku je ne? Idan an gama walimar ɗaurin auren ku wannan Lahadi. To Lahadi ta sama za mu tafi. Allah ya kai mu baba. Amin. Ina fata dai babu wata matsala. Ta soke a zuciya. Ba komai baba Lawali ya sake kallon ta. Karime, tamkar mahaifinki nake, ba na son ki ɓoye min. Idan da akwai wata matsala ki gaya min, zan yi ƙoƙarin magance miki ta. Ta murmushi, ba komai baba. To madalla. Malam, ya magana tariya? Ni ban ji lokacin da aka saba. Lawali ya miƙe tsaye, ai ba a sa lokacin ba. Alhaji cewa yayi sai ta gama karatu za a ɗauki tsawon shekara 4 zuwa 5 nan gaba. Inna ta riƙe haɓa tana jinjina kai. Ai har sai ta hayayyafa ma a gidan ba su tare ba, yadda yaran nan ba su da ta ido. To menene, tunda dai an ɗaura aure ba shikenan ba? A'a malam, gaskiya a duba lamarin nan. Ya yarinya za ta yi ta zama da aure a kanta tsawon shekaru 5? Me kuma za a duba bayan da shi da ita da a ƙarƙashin Alhaji suke, kuma shi ne ya shirya hakan. Ai ba wata matsala, tunda kai da kaya duk mallakar wuya ne. Banda ma ra'ayi irin na masu hali a cikin gidan ma ba sai su zaman su ba. Ma'aurata nawa ne za su iya zama a cikin gidan wani bai damu da wani ba? Wannan ba wata matsala ba ce. Ya ɗauki buta ya fita. Bari na je ina tare da bakona, kare ji ni shiru. Har ya kai bakin ƙofa ya tsaya ya ce, ki sauri ba ki fito, kada ya ta jiran ki. To baba, ta faɗa. Inna Hauwa ta sake matsawa kusa da ita. To Karime, kada ki ga a gaban iyayenki kuke, ki manta da igiya auren da take kanki, ki tsare mutuncinki, ki yi wa mijinki biyayya. Kina dai sanar da yadda rayuwar nan ta bambanta da tamu ta karkara. Dole ne ki kula da kanki, ki dinga yi wa mijinki biyayya, ki sa shi ya ƙara ƙaunarki, banda ƙazanta. Ki kula da kwalliya da tsaftar jikinki da duk irin gwalli da gwalangwasan da kwalisar da kika ga 'yan matan nan na yi. Ke ma ki dinga koyi da su. Kar ki sake ki dinga nuna ƙauyancinki, ki nuna wayewa ke ma. Wannan zai ba su ƙarfin gwiwar ƙaunarki. Dama ga kinan tabarkalla, Hausawa sun ce ko kana da kyau sai ka ƙara da wanka. Ta ɗauko wata leda ta ƙulla mata gyaɗa mai gishiri mai yawa, ta rako ta har bakin ƙofa. Fitilun da ke harabar gidan sun haske ta tun daga nesa ya hango ta, ya yi sauri ya sauko daga saman motarsa ya buɗe mata motar, sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Sun yi nisa suna tafiya babu wanda ya magana, sai sautin kiɗa da yake tashi a hankali. Sun zo daidai kwanar da za su shiga layinsu, Khalil ya rage sautin kiɗa. Ba dai barci kike yi ba? Ya furucin yana kallon gefen da take. Ta sauke ɓoyayya a zuciya. Ban yi bacci ba, amma barcin nake ji sosai. Yanayin da take fitar da sautin muryarta kaɗai zai fallasa gaskiyarta. Kaɗan take jira ta kwanta. Ya juya sitiyar mota a hankali kamar baya so. Irin wannan lokaci zai fi dacewa a ce kana tare da matarka wadda kake ƙauna. Zancensa kawai yake a cikin zuci. Ya sake waiwayawa ya watsa Karima wata irin harara wadda bata kula da yayi ba. Duk wannan abar ce ta janyo min matsala. Duk yadda na so dole ne haƙuri zuwa wani lokaci. Cikin zuciyarsa yake magana, amma hakan bai hana motsawar bakinsa ba da fitowar wasu furuci waɗanda ba za ka fahimci abin da yake faɗa ba. Karima ta ce na'am, ta yi zaton da ita yake. Ya ce mun zo gida ko sai bacci? Tare da ya mata murmushi, ita ma ta mayan masa da murmushinta, ta buɗe motar ta fita. Sai dai ta tsaya har sai da ya kulle motarsa sannan ya nufi inda take. Wata iska ce mai daɗi ke kaɗawa, irin yanayin da ke sa mutum jin daɗin zaman waje don shaƙar ni'imar Ubangiji. Iskar ta dinga kaɗawa yayin da suke tafiya.
Karima da ke jin bacci ta dinga jin tamkar ta zube a wurin ta kwanta. Wannan ya haddasa tafiyar ta wani irin tako hankali, tana cilla jakarta kamar ta mata nauyi. Khalil ya kalle ta ya taɓe baki. Da matar da yake so ce, babu abin da zai hana ya hutar da ita daga taka ƙasa a daidai wannan lokacin, zai ɗauki abarsa ne cikin so da riritawa. Ya sosa tsakiyar kansa da tsinin mukullin motarsa, wani abu ya dira tun daga tsakiyar kan nasa har zuwa 'yan yatsun kafarsa, har ya dinga jin kafafuwansa sun gaza hawa bena. Ya tsaya yayin da ya dira kafarsa akan step ɗin farko. Sai da safe ya ce mata. Ta juyo, ganin ya tsaya ya sa ta dawowa. Ta tsaya dab da shi har suna iya jin numfashin juna, hasken farin wata ya haska fuskokinsu. Ta saki wani tattausan murmushi tare da lumshe idanuwanta, ta ware su a kansa. Daga nan zaka tsaya? Ina so ne wani aiki kafin na kwanta. Gashi na gaji sosai. Yayi furcin yana kallon fuskarta. Ta ɗan kautar da idanuwanta har lokacin fuskarta da murmushi. To shikenan, sai da safe. Ta juya da sauri ta haye mata takalar har da ɗan gudunta. Ta tsaya ƙofar falo tana mai da kalaman mijinta. Oh, ni Karimatu, sai kuma taiwa kanta dariyar gudun da ta yi. Ta ji tsoro ne kenan? Dole na fitar da tsoro a cikin raina, domin matsoraci baya zama gwani tabbas. Amma idan ma da tsoron akwai kunya. Ta rufe idanta da tafukan hannunta sannan ta shiga falo. Hayaniyar da ta je sa ta gane akwai baki a gidan, ta wuce zuwa ɗakin mama inda take jin hayaniyar a can, nan ta shiga ta sallama. Anti Umma Hari ce ta zo, ta yi sauri ta nufi inda take, ta durƙusa ta ce, "Mama, mun dawo, suna gaishe ku." Anti Ummul Hairi ta ce, "A'a, Karimatu ke ce haka?" Karimatu ta rufe fuska tana dare. Ummul Hairi ma na dubanta. Kai, wannan kyakkyawar yarinya. Murya ta ce kawai ta sa na gane ta. Lalle amarcin ya karɓe ki. Duk kunya ta lulluɓe Karime, dan haka ta miƙa mama gyaɗar da Inna Hauwa ta bata, ta kawo mata. Ta ɗauki jaririn Ummul Hairi da yake ta wasansa, ta fita da shi har lokacin tana jin yadda Ummul Hairi ke zuzuta kyan da ta yi tare da sauyawar da ta yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ko da can jinin su ya haɗu da Ummul Hairi, duk sanda ta zo gidan takan damu da ganin yadda Karime ke takura kanta. Sun sha faɗa da Sumayya akan Karime. Babu wani abu da bata sani ba game da labarin Karime, kuma Abba na daɗa bata labarin Karime da burinsa na son ganin Karime ta samu ci gaba cikin rayuwa. Haka ita da anti dukkaninsu dan sun zo gidan babu wanda ke nuna mata wani abu na kyama, duk da ba fiye shige musu ta yi ba. Tsakaninta da su gaisuwa ce kawai, sai dai idan sun zo tare da yara ne takan ja su can inda ta saba. Yaran suna son ta sosai domin ta iya wasa da su. Ita mai son yara ce, ta saba da halin yara, ko a can garin su ta fi sha'awar zama da yara ƙanana sai ta wasan su tana kallon su, musamman Mufida. Anti ta saba hidimarta tun tana ai karama, idan sun zo wuni take a wurinta, sai dai idan ta nemi abinci ta kamata. Duk baccin da take ji lokaci ɗaya ɗauke, ta ɗora Abdul Jabbar akan gadonta tana tai masa wasa. Ta lura ya soma jin bacci sai ta ɗora shi akan cikinta tana shafa bayansa har barci ya ɗauke shi. Ita ma bata san lokacin da barcin ya ɗauke ta ba. Haka Ummul Hari ta zo ta same su ta riƙe haɓa. Wannan rigiman manya aka yi yadda ya bacci a haka. Tana ƙoƙarin ɗauke shi, Karima ta farka ta miƙe. Anti, ban san lokacin da na yi bacci ba ma. Ai ni ma mamaki ne da wannan ɗan rigimar yadda ya bacci haka. Anti, ba shi da rigima, wasansa yake har bacci ya ɗauke shi. Sa'a da aka yi, ji Ummul Hari. Karima ta miƙe tana sa kayan barci. Ummul Hari ta ce, "Ku yi mun gori dan a ɗakin nan zan kwanta. Mama bata kunna AC ba, ni ko ba zan iya bacci babu AC ba." Sumayya ta ce, "Gaskiya anti ki koma ɗakin mama, wannan rigiman man hana mu bacci zai tsakar dare." Haka sai dai ya hana ku baccin, amma ba abin da zai hana ni kwana a nan. Ummul Hairi ta faɗa tana ƙoƙarin ajiye katifar a ƙasa. Sumayya ta juya da baya, Karima ta ƙarasa yin shimfiɗar sannan ta kwanta a kai. Ta ce, "Anti, hau gado, ni na kwanta a nan." "A'a matar yaya, ki kwance ki, ba zan tsare miki wajen kwanciya ba." "Anti, ba komai, nace ku kwanta za ku fi sakewa." Daga nan bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Cikin kwanaki biyu gidan ya cika da baki don jiran ranar da za a taya murnar ɗaurin auren Khalil. Anti Hanasu da yayata Anti Fatima da 'ya'yanta dukkaninsu sun nuna farin cikinsu.
Alhaji Kabir ya haɗa dukkan iyalansa har da jikokinsa, gidan ya cika sai hayaniyar yara da manya ke ji. Yadda suka dinga nuna ƙaunarsu ga Karime, abin ya mata daɗi sosai, musamman da ta ɗauki ɗawainiyar shirya amarya a ranar. Dukkan ɗinkunan amarya telanta ne mata, yi matuƙar sanin aikinsa, domin duk ɗinkunan da yawa Karime sun haɗu. Tun sanyin safiya da Karime ta farka, dukkanin yaran ta haɗa su ta yi musu wanka. Sumayya ce ta shirya su, sannan ta shiga gyaran ɗakin da falon. Wannan ya ɗauke ta tsawon lokaci, har lokacin yin breakfast ta yi ba ta yi wanka ba. Gashi a yau ɗin tana son wanke kanta, ta san wannan zai iya janyo ɓata lokaci sosai wurin yin wankan nata, don haka ta haƙura da wankan sai bayan an ci abinci. Tana sanye da farar rigar bacci doguwa ce har ƙasa mai santsi tare da ƙaramin hannu, ba ta da kauri sosai, don haka ta ɗaura zani a kai ta yafa mayafi ta fita zuwa dining room. Kowa ya hallara, mama kawai ake jira. Ta durƙusa ta gaida Abba da Anti Hanasu da Anti Umma, sannan ta zagaya ta zauna a kujerar da ta san an batta ne domin ta, ta zauna kusa da Khalil. Hirarsu suke sosai, duk hankalinsu baya wajen. Don haka Karime ta dubi Khalil ta ce, "Good morning, my dear." Furcinta a hankali cikin 'yan muryar nan tata ya sa shi saurin juyowa. Tuni ta ɗauke kanta, jiya tamkar ya shaƙe ta dan haushi, wai shine ma take cewa dear. Lalle yarinyar nan ya kwafa. "Morning, how are you?" Ya furcin yadda dukkaninsu suka ji. "I am fine," ta bashi amsa tana ƙoƙarin karɓar Abdul a hannun Sumayya. Mama ta shigo, dukkaninsu suka gaishe ta. Sannan Abba ya bismillah, kowanne kamar yadda ake so. Suka so mu cin abincin, bayan an kammala sun ci gaba da hirarsu domin rana Asabar ce babu mai zuwa aiki. Karima ce ta so makoshi, Khalil ce, "Ke kuma ina zaki je?" "Ya wanka nake so na je na yi." "To ki shirya da wuri, zamu je ɗauko Samir a airport." To kawai tace ta shige. Anti ce tace, "Ah, ba sabon ba an yi aure ko ina sai an nuna." Khalil ya miƙa hannu ya ja kunnenta da ƙarfi, tace, "Wayyo Abba," ta faɗa cikin ƙara. "Sakan mata kunne, kar ka tsinke mata shi," in ji mama. Abba ya ce, "Bar shi ya hukunta ta, gobe ma ta sake masa." Ya sakan mata kunne tana murzawa dan raɗaɗin da yake. To nan zamu dakata sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wadda ta rubuta wannan littafi Bagidajiya na biyu, Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa, da waɗanda suka aiko mana da shi, Ibrahim da Maryam da Nana Hawwa'u, yayin Isa na kan kwana mai jama'a kwana singa. A darakta da ke kula da wannan tasha ta biyu ta FM Radio Kano, Hajiya Sa'a Ibrahim, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke cewa ku huta.